Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karimi. Alhamdulillahi, kira da nake wasu 'yan uwa malamai da 'yan uwa almajirai. Mu dai abinda muka fi sani shika-shikan addinin Musulunci. Su kuma 'yan siyasa sun fi mu sanin shika-shikan siyasa. Kuma mun san awwal ma yajibu alal mukallaf tasahihu imanihi. Su kuma 'yan siyasa sun san darajar dimokuraɗiyya. To mu almajirai abin da yake gabanmu kawai siyasa, siyasa. Abin da muka ɗauki siyasa nishaɗi da morewa da burgewa, kamar yadda 'yan bal suna bal suna dukan bal ba don ba sa son ta ba, domin su yi wata nasara. Kuma idan suka yi nasara, da wanda ya ci da wanda aka ci suna murna, suna farin ciki. Kuma har akwai doka a bal, idan ka taɓa ta da hannu ka yi babban laifi. Idan a kusa da mai tsaron raga ka buga, to za a buga masa daga kai sai gola. Duk sunan da Burkifa ya sani na Allah zai kira shi, kada in an buga ta faɗa cikin raga. Shi kuma mai bugawa yana fatan in ya buga shi ma ta shiga. Haka muka ɗauki siyasa. To da yawa mutane suna ɗaukar siyasa kamar gaba, a kama sunan uban mutum ko sunan uwar mutum ko shi kansa a zage shi ko a zagi ubansa ko a gaya masa baƙar magana. Wannan a Musulunci ba daidai ba ne. Abin da addinin Musulunci yake nunawa, malamai su ne ruwa mai wanke datti, amma in ba su shiga inda ruwan zai ɓaci ba. Malamai su ne ruwa mai wanke kowane irin datti. Idan ba su yi wasa da ruwan da zai wanke dattin sun ɓata shi da kansu ba, malami ya isa ya kirawo gwamna, ya kirawo sanata, ya kirawo sarki, ya kirawo hakimi, ya kira shugaban ƙasa, ya kira mataimakin shugaban ƙasa don ya yi masa nasiha. Me yasa mutane suke zuwa bayan limamin idi ko limamin juma'a? Da shugaban ƙasa da mataimaki da gwamna da sanata da waye suna bayan limamin juma'a. Duk gari gaba ɗaya suna bayan limamin idi. Saboda me? Sun ba shi amana. To mu ma mu ba da amana ga manyan shugabanninmu, su haɗu su zauna lafiya, kada su yi wasa da watan Sha'aban, nisfu Sha'aban da Allah yake wa mutane gafara da jin ƙai da rahama, kuma yake fushi da waɗansu, kada ya fushi da su. Irin rahama da Allah yake saukarwa a daren Lailatul Qadari, ya zamana dukkanin al'ummanmu da shugabanninmu suna da wannan darajar a gurin Allah. Kada mu yi wasa da ranar Arfa, irin waɗanda Allah yake wa gafara ya zama muna cikinsu, waɗanda bai wa gafara bai zama ba ma cikinsu. Lallai malamai su haɗa kan manyan shugabanni sama da ƙasa, su yi musu nasiha ta dan Allah, su yi zumunci, su so junansu. Wannan harka ce ta duniya, amma su duba harka ta lahira wadda za ta yi musu amfani duniya da lahira. Lallai malamai su yi hattara da hawa mumbari su zuga siyasa ko su zuga ɗan siyasa. Su yi hattara, kai awwal ma yajibu ka sani da shika-shikan addinin Musulunci. Ɗan siyasa ya san shika-shikan siyasa, ya san shika-shikan dimokuraɗiyya. Allah ya tsare mu, ya kiyaye imani da mutunci da addininmu, ya kiyaye mana wannan jiha mai albarka, ya haɗa kan shugabanninmu, ya zaunar da mu lafiya saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata na Rajab da zai ƙare, mu shiga cikin Sha'aban cikin albarka, Ramadani ya zo muna cikin albarka, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji, Arfa muna cikin alkhairi, albarka. Allah kada ka sa mu cikin waɗanda kai fushi da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.